Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji bayan an kashe na hannun daman Bello Turji, ya kafawa gwamnatin tarayya sharuɗan yin sulhu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Bello Turji ya fara neman a yi sulhu bayan kashe na hannun daman sa fitaccen ɗan ta'adda nan. Fitaccen ta'addan ya kafawa gwamnatin tarayya sharuɗan sulhu. Idan an gaza cika ɗayansu, zai koma daji. Na farko shine dole gwamnatin tarayya ta rusa 'yan banga a jihohi baki ɗaya. Na biyu kuma dole ne gwamnatin tarayya ta kawo musu shanunsu da ƙungiyoyin barayi suka sace baki ɗaya. Na uku kuma dole ne gwamnatin tarayya da dawo musu da burtulolinsu cip cip. Na huɗu, dole ne gwamnatin tarayya da gina musu manyan makarantun boko a duk inda rigar Fulani yake. Na biyar, dole ne gwamnatin tarayya ta samar musu da manyan ayyuka a gwamnatin tarayya. Na shida, dole ne gwamnatin tarayya ta samar musu da kayan more rayuwa. Ko a shekarar 2016 gwamnatin Zamfara ta yi irin waɗannan sulhu a babban ɗan ta'addan nan Buharin Daji, har cikin gidan gwamnatin Zamfara an shigar da shi, kuma shi ma da sharuɗan irin waɗannan, amma daga bisani ya koma daji. A wani hannu kuma ku ji rundunar sojojin Operation Haɗin Kai na Najeriya sun fatattaki wani hari da 'yan ta'adda na ƙungiyar ISWAP suka kai a garin da ke jihar Borno. Da Kebul ta rawaito cewa an ce sojojin tare da haɗin gwiwan sojojin sama sun fara da 'yan ta'addan na tsawon sa'o'i 2. A cikin wata sanarwa daga rundunar sojin ƙasa a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 1 na dare ranar 23 ga watan Mayu, sojoji sun hango 'yan ta'addan a Damboa kuma suka shiga musayar wuta da sunan take. Sanarwar ta ce wannan farmaki ya yi sanadiyar hallaka akalla 'yan ta'adda 16. Sojojin sun kashe 'yan ta'adda 16 a wannan arangama, kuma a halin yanzu suna ci gaba da bin sahun waɗanda suka tsere. Duk da cewa dakarun sojojin sun sami nasarar ƙwace iko da al'amuran, wani abin fashewa da 'yan ta'addan suka harba ya hassada gobara a wurin ajiyar makamai. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.